Wannan shiri da za ku kalla, Alhaji Nura Maidamax, shugaban kamfanin Maidamax Nigeria Limited, tare da haɗin gwiwar Sunna TV su ne suka ɗauki nauyi.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya kamo wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na musamman da muke yi wa iyaye mata, darasi na musamman na iyaye mata, wanda muna magana ne akan hukuncin fitar mace daga gidanta. Wani dalili zai sa mace ta fita daga gidanta? Za mu yi magana akan shi mu kammala, sannan za mu shiga magana akan wato karamatul mar'a, mutuncin mace da darajar mace, mai da mai da mai mace za ta yi ta tsare mutuncinta ba sai ya zuba ba, yaya musulunci ya kula da ita. Mun kawo ayoyi da suke magana akan asali na ya mace shine ta zauna a gidanta, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, ta kula da hakkin da Allah ya ɗora mata na nauyin tarbiyya, ba wai ta zama mai yawan yawace yawace ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Allah ya ce mata ku zauna a gidajenku, ku tabbata ku zauna a gidajenku. Malaman tafsiri suka ce wannan amrun ne lin nisa'i biluzumil buyuti, ana umartan mata ne su lazimci gidajensu, luzumil buyut. Kuma wallahi lahunna anil intiqali wal khuruj. Wannan aya ta hana mata ne yawan tashi a fita ba sababi, saboda fitan mata ya tarattabu alaihi fitanun kathira, ko tatarattabu alaihi fitanun kathira. Fitintinu masu tarin yawa suna da alaka da fitar mace. Galiban za ku ga mace mai yawan yawo, to ana samun ta fitina ta tare ita, ana wulakantar da gida, ana tozartar da tarbiyyar 'ya'ya. In za a ba ku labarin irin yadda gidajen wasu suka shiga cikin wani yanayi mara kyau saboda matan ba sa zama, kullun yawo, kullun yawo, ba zama. Akwai riwaya daga Nana Aisha take cewa wata rana Nana Sauda bintu Zam'a al-Amiriyya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin matansa dattawa, bayan wato an sanya hijabi sai ta fita da bukatunta. Me ta fita da bukatunta? Fita buƙatar dan adam irin tsuguno, tunda a da babu banɗaki ginanne a cikin gidajensu. Mace ce mai ƙiba, duk wanda ya santa Nana Sauda da ta gitta mata annabi ce, tana gittawa zai ce kai wannan Sauda ce mata annabi ce, saboda tana da ƙiba kuma tana da nauyin jiki. Umar Ibn al-Khattab, Allah ya yarda da shi, wata rana ya ganta. To Umar yana da kishi ƙwarai da gaske, Baya so ya ringa ga matan Annabi suna fita. Yana ganin ta sai ce, ya Sauda, amma wallahi ma takhfaina alaina, wallahi baki buya gare mu ba, mun gane ki. A wata riwayar, kad arafnaki ya Sauda, mun gane ki ya kina na Sauda. Fanzur ko fanzuri kaifa takhrujin, ki rinka kula yaya kike fita a matsayin ki na ƴa mace. Nana Sauda tana jin wannan kira da Sayyidina Umar yayi mata, kawai sai ta juya ta tafi gida, saboda Sayyidina Umar ya gaya mata wannan maganar, sai ta maza ta koma, saboda matan Annabi suna da kulawa ƙwarai da gaske. In ke ne yau sai kin tsaya ma an yi hira. Da ta juya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce yana gidanta, yana gidan Aisha da take ba mu labari, yana cin abincin dare. A lokacin a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani kashi da nama, bai ma gama cinye naman ba sai ga Nana Sauda ta shigo, sai ta ce da shi, ya manzon Allah, inni kharajtu li ba'd hajati sallallahu alaihi wasallam, na fita dan biyan bukatata. Kamar yadda na gaya muku, da babu banɗakuna a gidaje, mata suna fita tsuguno ne da daddare, maza kuma su fita da rana. Ta ce na fita zan je ne yi tsuguno, sai Umar ya ganni, sai fara maganganu, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Nana Sauda take cewa take Allah ya masa wahayi, ya ba shi amsa dangane da abinda Sayyidina Umar ya faɗa. Sannan sai aka yaye masa wannan yanayi da yake ciki na wahayi. Ta ce wallahi naman nan, ƙashin nan yana hannun Annabi, bai gama cinye naman ba, aka yi masa wahayin yana hannunsa. Sai ya ce da ita, Sauda, koma ki je ki biya buƙatar ki, innahu qad uzina lakunna an takhrujna lihajatikunna. Allah ya mun wahayi yanzu, an yi muku izini ku mata na ku rinka fita tsuguno biyan buƙatar ku, babu damuwa akai. Abinda Sayyidina Umar ya miki ba shi da dalili, ba shi da hujja, ba laifi kika yi ba. Wani mai tambaya zai ce, me yasa Umar ya yi haka? Na'am, yana yin wannan ne don nuna kishinsa ga matan Annabi, baya so a rinka ganin su suna fita. Wannan matar gidan Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya ku iyayena mata, ku yi wa kanku, mu yi wa kanmu adalci, mu faɗi gaskiya. Wasu mata yau daga cikinku, inda za a kwatanta zamansu a gida, zamansu a gida da fitansu, don Allah wanne ya fi yawa? Yawansu da fitansu shi ya fi yawa. Nawa nawa ne aka kashe aure saboda fita? Shi mai gidan baya so yawan fita, ita kuma tana son yawan fita, kuma fita na gaira babu dalili, neman buɗe ido da shaƙatawa kawai, da kuma fitan gulma. Da yawa mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, duk matar da bata tsoron Allah take yawan fita a gidan mijinta, tana bin gidan maƙota tana ƙulla sharri, sai sharrin ya dawo kanta. Aure nawa kika kashe? Aure nawa kika kashe saboda fitanki da gulmanki? Nawa ne kika haɗa mata faɗa da mijinta haka kurin, tana zaman lafiya da mai gidanta, kika sabbaba mata faɗa da rashin zaman lafiya? Nawa ne kika haɗa tsakanin kishiya da kishiya saboda yawan fitanki da yawonki? Kin shiga gidan waccar, kin keɓe da abokiyar zamanta, kin mata gulma, kin ziga ta, kin tsallaka kin je can. Kowace mata ta kirki tana gidanta, amma ke kina kan yawo kullum.
Musamman mata masu mota, galiban bincike ya tabbatar a wannan zamani a yanzu, duk matar da Allah ya sa hale mata samu mota ta hawa, ko mai gidanta ya sai mata mota ta hawa, to gaskiya ba su fiye yawan zama a gida ba, sai wanda Allah ya zaɓa kaɗan daga cikinsu, ba su da yawa. Saboda wannan makullin motar baya ƙyale ta. In dai ta ga makullin nan a hannunta, to sukanta yake yi, Allah Allah ta samu ta fita ta ɗan zazzagaya. ‘Ya'yanta ba su da haƙƙi a kanta ta tsaya ta kula da tarbiyyarsu. Mai gidanta ba shi da haƙƙi a tsaya a kula da shi, a yi masa abinci a kan kari, a tsare masa gidansa, tunda tana da ƙafa, tana da abun yawo. Yana kira ga mazaje waɗanda matan suke da mota su sa ido a kansu, yawansu a gari ya yi yawa. Ba haɗi ba ne ba, shawara ce nake bayarwa. A kiyaye, a ji tsoron Allah. Ƙawayenki yanzu ke ake bugun waya, wance akwai biki a gidan wance, da Allah ko za ki zo ki kai mu? Shikenan, ƙarfi da yaji kin zama direba saboda kina da mota. Ke kullum ke ce kike jidan matan mutane, ki kai su can gidan, ki kai su can gidan. Mai gidanki bai sai hana ki ba, musamman ma in watakila ba shi ya sai miki motar ba. Wannan bai da kyau wallahi. Imam Ibn Kathir a cikin littafin tafsirinsa, bayan an kawo wannan aya, ya kawo wannan aya wa qarna fi buyutikunna, ya ce hadihi adabun amara Allah ta'ala biha nisa annabi sallallahu alaihi wasallam wa nisa almu'minina taba'un lahunna fi dhalik. Waɗannan laduba ne na fita daga gida. Allah ya yi magana akan matan annabi, sauran matan mu'mine ma suna bin matan annabi ne, suna koyi da su. Da haka dan an yi wa matar annabi gargaɗi, ke ma an yi miki gargaɗi, ya ke yar uwa baiwa Allah. Yace fal khitabu wa in kana muwajjahan li nisa'in nabi illa annahu yashmal ghayrahunna. Duk da cewa an yi magana ne da matan annabi, amma hukuncin ya shafi wasunsu. Har ke ɗinnan da kike ji na, Allah ya ce ki daina fita daga gidanki, fita irin ta jahiliya, fita wacce take babu ka'ida. Yace yashmalu ghayrahunna min nisa'il muslimina bil ma'na. Shi ma Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yace ma'ana hadhihi al-aya al-amru bi luzumil baiti wa qarna fi buyutikunna. Abinda take nufi, an umarci mata su lazimci fa zama a gidajensu. Ya ku iyaye na mata, ba a iya tarbiyan yara sai an zauna a gida. Mace mai yawo ba za ta yi tarbiya ba. Kullum kina hanya, ba za ki iya kula da yayanki ba. Sun dawo makaranta ba kenan, sun dawo daga islamiyya ba kenan, kin haɗa su da 'yan aiki. Za mu zo mu yi magana kaɗan an jima kaɗan akan mata masu aiki da ake danƙa musu tarbiyyar 'ya'ya. Yace wa nisa'ul mu'minina aw in kana al-khitabu li nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama faqad dakhala fihi ghayruhunna bil ma'na. Duk da cewa dai ana magana ne da matan annabi wa qarna fi buyutikunna, to amma sauran matan musulmi na duniya su ma a ma'ana sun shiga wannan. Yace hada law lam yarid dalilun yakhussu jami'an nisa fa kayfa wa shari'a tafihatun bi luzumin nisa'i buyutihinna wal inkifafu anil khuruj minha illa li darura. Imam al-Qurtubi Allah masa rahama yace wannan kenan, ko da ma a ce ba a samu wani dalili ba bayan wannan, to ballanta ma an samu dalilai. Shari'ar musulunci a cike take da hujjoji da dalilai da suke nuni akan mata fa su lazamci gidansu, mata fa su daina yawo, mata a daina fita sai da larura.
Haka ya ce illa li darura. Wannan magana tana nan cikin littafin Aljami' li Ahkamil Qur'an, tafsirin Imam Al-Qurtubi kenan, Allah masa rahama. Imam Al-Alusi Al-Baghdadi, Allah ya masa rahama, shi ma ya faɗa ƙarƙashin wannan aya a tafsirin ta, wa qarna fi buyutikunna, ya ce wal muradu ala jami'il qira'ati, abinda ake nufi da wannan aya a dukkan qira'o'i, amarahunna radiyallahu anhunna bi mulazamatil buyut. Allah ya umarce su ne, Allah ya yadda da su, su mata annabi da su lazimci gida. In har mata annabi an ja mata kunne an ce ta rinka zama a gidanta, to kefa hajiya, kefa akan tattasai da tumatir zaki kada hijabin ki ki fita, kuma kafin ki dawo sai kin je kin yi hira da wasu a hanya. Yace wa hadha ko wa huwa amrun matlubun min sa'irin nisa, wannan abu ne da ake bukatarsa ga dukkan mata, duk wata mace da take ji na a duniya, wannan umarni na a zauna a gida a kula da aure yana kanta wallahi. Haka wannan zance ya zo a cikin littafin Ruhul Ma'ani na shi Imam al-Alusi al-Baghdadi, Abul Fadli Shihabuddin Sayyid Mahmud al-Alusi al-Baghdadi rahimahullah. Inda za a karanta maganganun malamai masana ilimi, abinda za su yi ta gaya muku kenan. So ina kira ga iyayena mata, zaman lafiyarmu shine mu bi mai shari'a ta ce mu. Amma yau mata kullum abin da suke sha'awa su fito a buga da su. Akwai wasu masu zuga ku suna nuna cewa kun kaskantar da kanku baya saboda kuna zaman aure a gida. Zaman aure shine mutuncinki, shine darajarki wallahi.
Nura Mai Damask Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Sarepta Damask, VIP Damask, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Waganvari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai Damask Nigeria Limited sai wanda ya zo domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094 sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai Damask Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Shine kimarki. Yau yanzu duk inda mata ta kai da gata, a ganta ta zo cikin ni'ima, ga abin hawa, ga sutura, ga komai, ana nuna ta ana ce miki ba ta da miji, sai ki ji kash, ba miji. Wannan bai yi ba. Akwai maganganun malamai da yawa akan wannan aya, babu lokaci da za mu tsawaita bayani a kai. Wannan na ga zai zama mana kifaya. Akwai masu ra'ayin cewa maganar zaman aure, maganar lazimtar gida, maganar ƙin fita, wannan ya shafi mata annabi ne kawai. Akwai masu faɗan haka, wai ya shafi matan annabi ne kaɗai. So gaskiya wannan maganar ba haka bace. Lam yakun al-khitab muwajjahun li nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam faqat.
Falaysa zalika liikhtisasihinna bil hukmi. A'a, an yi magana ne da mata annabi, an ce ya ku mata annabi, wa inna ma huwa tashrifan lahunna, dan girmama su ne sai aka yi magana da su, amma ba ana nufin hukuncin kawai matan annabi ne su ne aka ce su zauna a gida kar su fita ba. Saboda gaskiya akwai masu wannan ra'ayin, shi yasa muka kawo dan kada mu je mu ƙari shi bayani, wata da zuciya a ai ta ji ma wani malami ya ce ai maganar zaman aure ma, maganar zama ma, ai kawai matan annabi ne kawai ake nufi. Kaga da Allah ya zo a cikin Qur'ani nan cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, wannan yadkhulu fihi ammatun nisa, duk mata sun shiga wannan hukuncin, ba wacce ba ta ciki. Shi yasa Sheikh bin Baz, Allah masa rahama, yace wa yadullu a ƙarƙashin wannan aya, wa yadullu ala umumi al-hukmi lahunna wa li ghayrihinna qawluhu subhanahu wa ta'ala wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allahu akbar. Kun ji malamai, idan har wani malami ko wani yana ganin cewa wa qarna fi buyutikunna dinnan ta shafi matan annabi ne kadai, to wannan fahimtar ta kuskure ne, saboda a cikin ayar ai Allah ya dada wani umarni ya ce ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. To kenan tsayar da sallah da ba da zakka da bin Allah da bin manzon Allah shi ma ya shafi matan annabi ne kawai? La wallah, kowa yana kanta. Duk wacce ta ce hijabi baya kanta, ai zama a gida baya kanta, yana kan matan annabi ne kawai. To me yasa kike yin sallah, me yasa kike bada zakka? Ai duk umarnin guda ɗaya ne. So wannan ra'ayin ba shi da ƙarfi ƙwarai da gaske. Allah ya ji kan Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, yace cewa da aka yi wa qimna sala, ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzon Allah, wannan yana nuna cewa ba wai matan annabi kaɗai ake nufi ba, duk matan mu'mine ne. Fa inna hadhihi al-awamir ahkamun amma li nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihinna. Yace waɗannan umarni umarni ne gamammen umarni ga matan annabi da kuma sauran mata ga baki ɗaya. Sheikh Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz a cikin littafinsa At-Tabarruj wa Khataruhu yayi wannan bayanin. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajenku. Bai ce ya nisa annabi wa qarna fi buyutikunna kadai ba. Na'am, akwai wasu maganganu da suka shafi matan annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas, amma nan umarnin am ne kamar yadda malaman suka faɗa, li jami'in nisa. Abubuwan da suka biyo baya na ayi sallah, a bada zakka, dalilun wadihun ala umumiha, dalili ne karar da yake nuna cewa umarnin nan na dole ne gaba ɗaya. Ga hadisi da zai da karfafan wannan, annabi ya ce mata a lazimci zaman gida, a rufe jiki, a yi mutunci. Anas dan Malik ya ruwaito yace ji'inan nisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qulna ya rasulullah dhahaba ar-rijalu bil fadli wal jihad fi sabilillahi ta'ala fama lana amalun nudriku bihi amal al-mujahidin fi sabilillah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قعدت أو كلمة نحوها من كن في بيتها فإنها تدرك عمل المجاهدين في سبيل الله. Wannan hadisi haka yazo a cikin Musnadul Bazzar mai suna Al-Bahru Zakhar. Mata ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ji'nan nisa, in ji Anas, suka ce ya Rasulullahi, maza sun tafi da falala ga baki ɗaya. Jihadi saboda Allah, duk ladan jihadi yana wajen maza. Mu ko wani aiki za a ba mu mu mata wanda za mu riski falala irin na maza, irin yadda suke jihadi suke samun falala, suke samun shahada?
Suke samun ɗaukaka. Mu ko wani aiki za a bamu wanda in mun yi shi za mu samu falala irin ta maza? Annabin rahama alaihi salatu wassalam yake cewa duk wacce ta zauna, ko wata kalma makamanciyar wannan, a gidanta, duk matar da ta yadda ta yi zaman aure, ta haɗa hankalinta da tunaninta, ta bi miji ta yi zaman aure, ba fitina da yawo ba, tudriku amal mujahidin, to za ta riski aikin wato maza masu fita su je su yi jihadi. Allahu akbar. Wannan hadisi yana nuna mana falalar mace ta zauna a gidan mijinta. Imam al-Bazzar ya kawo wannan hadisi ya inganta mazajen da suke cikin wannan hadisin. Allah ya musu rahama. To mata kun ji, kina so ki samu ladan jihadi, zaman aure. Akwai matar da ƙarara ta sunkari mijinta ce ita ba gaskiya ba za ta iya zuwa ta zauna a ninki mai ta sati 2 ba ta fita ba. Ciwon kafa ake so ya kama ta? Alƙawari sati 2 sai ta fita. Wannan ta ma yi ƙoƙari. Akwai wacce kullum tana hanya. Shi yasa wallahi idan kun ga wani namijin ya tsananta wa matarsa, ya kamata ku yi bincike. Ruwa baya tsami banza. Ruwa baya tsami banza. In dai an ji ruwa yayi tsami, to akwai dalilin da yasa ya tsami. In kin ga wani ya matsanta wa matarsa ya ce kaza ya ce kaza, to akwai dalili. Wasu matan halin su bai da kyau. Fitina yayi yawa. Gutsuru mata yawa. Zama fa ake fa a yi tunani a kirkiri yanzu ina ma zan je. Ina ma zan je. Ha kawai sai ka ji tana cewa ita wallahi ta gaji, kullum tana gida. Ah, to ina zaki je? Belbela ce ke yawo zaki yi? Don Allah iyayena mata ku mutunta kanku, bi shari'a. Zaman nan da ke a gida ibada ce. Ibada ne. Kuma ba cewa aka yi kuci-kuci karki fita ba. Za ki iya fita. Malamai suka ce wannan hadisin dalili ne ala muqamil mar'ati, anna muqamal mar'ati, muqamal mar'a wa mustaqarraha huwa albayt. Wurin zamar mace, matabbatar mace shine gidanta. Ba a sanya wa mata wa ma wudi'at lahunna ko anhunna wajibat kharij albayt illa, ba a sanya musu wani nauyi a wajen gida ba. Me yasa ba a ɗora musu nauyi a aikin wajen gida ba? Saboda su lazimci zaman gida. Kuma malamai suka ce wal hadithu amun yashmal kullun nisa. Hadisin nan gabaki ɗaya kar a ce ai gurin annabi aka zo ya shafi matan sahabbai ne kaɗai, a'a ya shafi duk mata gabaki ɗaya. Yanzu da Allah iyaye na mata ana so ku zo ku kasance tare da ni ku fahimce ni. Idan har matan annabi yanzu akwai matar da ake tunanin tafi matan annabi tsoron Allah? Sun fi matan annabi kamewa? Idan har matan annabi an ja musu kunne an ce ku zauna a gidajenku, to yaya labarin ku? Ba matan sahabbai ba, ba matan tabi'ai ba, ba matan tabi'i tabi'ina ba. Kuma ku hada da irin wannan zamani da yake cike da fitina. Wallahi yau ɗin nan da asuba wata mata ta bugo mun waya take gaya mun cewa sallar tarawihi suke fita, sallar tarawihi suna zuwa sallah. Tace abin mamaki gashi sai gashi maza suna bin su sallah fa. Ki duba da isha'i fa, sun kauce hanya sun canja ya biyo su, sun daɗa tsallakawa ya biyo su. Yanzu an zo za a fita tahajjudi sai dai su yi kwamba su haɗu su 5, 6, 7 su riƙe itace a hannun su tafi, sai ka ce za su haɗu da karnuka. Yanzu wannan ibada fa za ta je ba a ƙyale ta ba. Nawa nawa ne mace za ta caɓa kwalliya ta fita a titi kawai wani yana ganin ta ya bi ta da magana, yana mata fito yana kiranta, matar aure wallahi. To yaya mutum yana da kishin matarsa zai bari wani yana magana da ita?
Kuma muna gani matan nan wasu wallahi da aurensu za ka gansu a jami'a, za ka gansu a makaranta, za ka gansu a kaza, suna fitina. Su suke ma neman mazan su yi magana da su. Su suke ɗaukan kansu da kansu su kai wajen mazan saboda son fitina. Kuma ga abin da ake a gidan bikin nan kowa ya sani. Wallahi sai dai ba za ku ji tsoron Allah ku faɗi gaskiya ba. Ta'adi da ake a gidan biki in an zo aure, ta'adi, keta dokar Allah, cin mutuncin shari'a, yin abin da aka ga dama, gashi nan sai wanda Allah ya zaɓa. A ga mace da hijabi da niƙabi kullum tana zuwa makaranta. Kada Allah ya kawo ranar da za a yi auren yarta, a ranar za ki gane yar duniya ce ita cikakkiya. Don wannan hijabin, niƙabin da waye duk da take ajiye shi take, a shantake, a more, a shakata, a yi harka. To yaya mutum zai zo ya bar matarsa zai ci fada cikin irin wannan? Ya dan yi wa matarsa tarbiyya, ya tsare ta, ya koya mata addini da tsoron Allah, kuma shine kawai zai zo ya bari wata ta lalata masa matarsa? Akwai matan da suke fita suna zuwa gidan neman mata, ko babu ne? Gidan neman mata. Allah ya kawo mu lokacin fitina, mace ba za ta haƙura da mijinta ba, sai dai ta nemi ‘yar uwarta mace. Wai wata har buɗe baki tana faɗa cewa take yi biyan buƙatar da take samu a wajen ƙawarta mijinta baya mata wannan. Ai an lalace wallahi, an lalace wallahi. Shi yasa dole Allah ya jarrabe mu da fitinar da muke ciki a yau. Allah ya kiyaye kada Allah ya fushi da mu. Mata yau, mata auren juna suke, tana da mijin ta na aure, sai su je su ƙulla aure tsakaninta da ƙawarta. In kin ga mace bini-bini ta maƙale wa wata mace, kullum tana biye da ita suna tare, Allah ya sauwaƙe kurum. Akwai masu zumunci mun sani, bai mu hana ba, amma wasu akwai alamar tambaya wallahi. Kamar yadda maza yau ake samu a cikinsu ‘yan luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Yau akwai mata waɗanda suna da gidaje sun ajiye, subhanallah, abinda suke yi shine me? Suna gayyato mata ana shedanci. Ko kwanaki ɗin nan sai da muka yi ta huɗubobi da wa'azuzzuka akan wasu mata marasa mutunci da suka tafi daga nan har Makka da sunan wannan neman mata junansu, wance tana neman wance, kuma a gindin Ka'aba, a gindin harami suka kama hotel suke wannan shedancin. Sai ki zo kina faɗa da mijinki saboda ya ce bai yarda da ƙawayen da kike mu'amala da su ba, saboda ke mafaɗaciya ce, mai fushi ce ki. Wallahi mijinki yana da hakki ya bincika ya tabbatar suwaye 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 abokananki. Kuma wannan shine soyayyar gaskiya, ba soyayya ta ƙarya ta ƙarshen zamani ba. Ina son ki amma kina halaka, amma bana iya miki magana. Dole mijinki ya bincike suwaye ƙawayenki. Wata ita a karan kanta mutumiyar kirki ce, amma tana da rauni, yanzu yanzu za a ja ra'ayinta. Dole mutum ya sa ido akan iyalinsa, ya san ina kika fita, ina kika shiga, wance ina kika je da kika dawo, da na dawo ban ganki ba, ina kika je? Kar ki wani fada, buɗe bakin ki bayani kawai. Eh, ai ni tunda baka yarda da ni ba, ai ni da munafukar ka ce a gidan nan, in ka gaji da ni, ni kan ka sallame ni, aiki kaza kaza. Ta je ta yanka tsiya ne fa, yana tambayanta, yana so a bashi ansa, za ta lalata zancen da fada. Dama in kin ga mace mijinta yana suna zancen tattaunawa na mutunci, ta yi ya koshi, to ba ta da gaskiya. Alamar mace ba ta da gaskiya, miji yana ɗaga mata magana za ta hayyako. Eh, ai ni kan daman an saba min sharri a gidan nan, ni daman ba sauna ake yi ba, ni wallahi tallahi in banda ma ubana ya mutu ya matsanta min, yayi wasiya ya ce in zauna da kai, wallahi ba zan zauna da kai ba, ni na gaji da al'amarinka, kai dan wulakanci ne, baka mutunta ni, baka mutunta uwata, baka mutunta makotana, baka mutunta abokanena, ni ma baka ganin darajata, albarkacin yayana su yasa nake zama, wallahi da ba dan su bebi ba, tausayin su bebi, wallahi da na bar gidan nan. A zaƙin baki reza.
Kin ga yanzu ƙarara ta gaya masa, ta nuna masa tana zaune ne a gidan nan dan baby. Shi kin ga bai da wani amfani, kawai ya je ya nemo masara da shinkafa a dafa a ci. Amma zama ba zaman aure take ba, ba zaman wannan ba, tana zaman su baby ne. Ƙarara wasu matan saboda rashin hankali sai mace ta gaya wa mai gidanta, ni dai zaman 'ya'yana nake yi, kenan mun raba gari da kai. Za ta ci albarkacin 'ya'ya, ba fa shi ya kore ta ba, ba sallaman ta yi ba. Dan Allah iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara mu'amalarku, ku kyautata don a ji daɗin zama da ku. In mutum ya samu mace saliha, mai ladabi, mai biyayya, mai haƙuri, tana da daɗin zama. Sai ki ga mutum hankalinsa kwance saboda ba shi da matsala a gidansa. Amma wallahi idan mutum yana da damuwa a gidansa, daga fito abin da nake faɗa, Allah ya sa dalilin shiryar ta kenan. Dama amfanin wa'azi an faɗa a yi aiki da shi. Kar ki damu, ki roƙi Allah, Allah zai yafe miki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.